الله من الشيطان الرجيم.
Ni ko ajiye za a yi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wai ba wani wanda za ka ajiye ne samu fili ko ƙarƙashin teburi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
آمين.
الحمد لله. الحمد لله.
عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم
وما أنت عليهم بوكيل. To wannan ita ce sura Shura, wato sura ta shawara. An ambace da wannan suna ne saboda akwai aya a ciki wacce take cewa amruhum shura bainahum, su musulmi al'amarinsu shura, wato shawara ce. Ba za su yi komai kamar shugaba ba zai zartar da komai ba sai ya yi shawara. Ba za a zaɓi shugaba ba sai an yi shawara. Komai shawara. Ma kaba manistakara wala nadima manistashara. Duk wanda zai yi shawara ba zai taɓe ba, wato wanda kuma zai istihara ba zai nadama ba. Allah ta'ala yana cewa a cikin Suratu Ali Imran: in yansurkum fala galiba lakum wa yakfa man zal yansurukum min ba wa ala falyatawakkal, ko kuma wa amruhum shura wa shawirhum, wato Allah yana cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa shawirhum fil amr, ka shawarce su a duk wani abu da zaka zartar. Fa iza azamta, idan kuma ka tashi zaka zartar, fa tawakkal ala Allah, to sai ka dogara da Allah subhanahu wataala. Bisa aka ambaci wannan sura da wannan suna. Surar ta gabata, Suratul Sajada, alif hamim as-sajada, yana daga cikin irin abubuwa muhimmai wanda waliyai suke aikatawa, suke sanarwa, shine ga wanda yake nufin cewa ya ga wani abu a cikin baccinsa, abin nan wanda ya shafi duniya ne ko wanda ya shafi lahira. To abin da zai shine bayan ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, to sai ya karanta ayoyin nan na ƙarshe, wato na ƙarshen ita surar: sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, ala innahu bi kulli shay'in muhit. Wannan mutum zai karanta Sai ya ƙudurce abin da yake so Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa. Shi kuma sai na Anas bin Malik yana cewa babu wani mutum wanda wani abu nasa ya ɓata ya karanta wannan sura da ya zo daidai sajjada ɗin, ya yi sajjadar, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya dawo da wannan abin, insha Allah sai ya dawo da wannan abin. Abu ne wanda ya kasance mujarrabi, har yana cewa la raiba fihi, babu kokonto a ciki. Ga wanda kuma ya kasance ke farauta irin ta tsuntsaye, akwai farautar dabbobi, akwai farauta ta tsuntsaye. To farautar tsuntsaye din ya karanta sumastawa ila sama'i wa hiya dukanin faqala laha wa larabitiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'in. Ya karanta wannan a lokacin da zai fara yin farauta. In kuma ba zai iya karantawa ba, a rubuta masa ya sa aljihunsa, to zai yi farauta fa mai yawan gaske. An ce kuma idan aka rubuta surar aka wanke da ruwan sama, aka cuɗa kwalli da wannan ruwan ake kwalli da shi, akwai cutar aramat. Wato yawanci aramat shine cutar da aka fi yawan yin ciwon ido wanda zai saka ido ya ja, da kuma sauran cutoci na ido, ko da kwa ya zama glaucoma ne wanda kusan shine ƙarshen dai cutarwa, to insha Allahu shi ma wannan to zai warke. Ita ko wannan sura da za mu shiga, in dai za a karanta ta a tofa a cikin ruwa a yayyafawa wanda yake farfadiya. Farfadiya iri biyu ce, akwai ta aljanu, akwai farfadiya ta ƙwaƙwalwa. To idan aka yayyafa masa, in ta shaidanin ce, to shaidanin wannan da ike ka da shi, ike buge shi, to zai ƙone. Amma shi Shehul Islam Ibn Taymiyya duk lokacin da aka kawo masa mai farfadiya yakan karanta afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un fa ta'ala al-malikul haq la ilaha illa rabbul arshil karim wa man yad'u ma la ilaha akara la burhana lahu bihi fa innama hisabu inda rabbi innahu la yuflihul kafirun qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Ayoyin ƙarshe na suratul mu'min su yakan karanta a kunnan mai sarƙo. A gane ba wai bige aljani shine sarƙu ba, a'a, shi abin da ke a sarƙu ko ake cewa farfadiya yana da alama wanda idan mutumin ya faɗi ya kasance kuma ko dai bakinsa yana kumfa, yana zubar da yawo, ko kuma ya zama ya yi bacci kamar ya suma shiru, can kuma idan ya farka ya zama kaman bai yi ba, kuma sannan a samu ya yi fitsari, wani ma har ma yakan yi bayan gida a haka ɗin. Wannan shine ake cewa a sar'u. Amma in dai ba haka ba, in dai kawai a mutum kawai ya faɗi ne kawai, ko yana surutai, ko yana shure-shure, ko yana wani bige-bige, ko ya shuɗin, amma babu waɗannan, to wannan ba farfaɗiya ba ne. Ita farfaɗiya guda biyu ce, ta aljanu da ta ƙwaƙwalwa, kuma dukkaninsu ba maganinsu. Babu wani malami ko wani boka ko wani filosofa ko wani scientist ko wani shehi da ya taɓa sha yana da maganin farfaɗiya, ko wani asibiti. To amma wa amma bi ni'imati rabbika fa hadis, tun shekara ta 1983 ake warkewa a nan. Ba a taɓa kawo mai farfaɗiya ba ya kasance bai warke ba, ya daina kwata-kwata. Amma ba wanda ya taɓa warkarwa da mai farfaɗiya, sai dai in ba farfaɗiya ce. Wasu a irin su littafai irin su Sasahilul Manafi sukan ce ƙila idan ya kasance mai farfaɗiyar bai wuce shekara 15 ba, aka dace da magani Wanda ya kasance sadidan, to mai yiwa za a ci galaba da dama daga irin wannan cuta ta farfadiya. Amma in ya wuce 15, shi ma ya kulle ƙofar sa rai da za a warke. Wayannan ayoyi da aka karanta, farko dai an fara da wayannan a ƙira'a ta Hafs, wato kamar za a ce ayoyi ne guda biyu. Ha mim aya ce, ayin sin kaf shi ma wannan aya ce. Ita kaɗai ce sura da ta haɗa guda biyu irin waɗannan harafan da ake buɗe surori da su. Amma akan samu mai dogo wanda ya wuce harafi biyu, kamar alif lam mim sad, ka ganin uku ne. Kamar ka ha ya ayin sad, ka ganin guda biyar ne. In kaya da wannan da wannan guda biyar ne, wanda mai yiwa za mu zo mu faɗi fa'idar su da wancan wancan biyar, wannan biyar. A cikin ƙur'ani za a samu ayoyi guda biyar, ta farko ta fara da harafi na farkon wannan, ta ƙara da na ta ƙare da na farkon wannan. Ta biyu ta fara da harafi na biyu na kaf ha da ha, kuma ta ƙare da na biyu a nan, har sai an kai biyar, har sai an kai aliban nafsin ma'arar falakun bil kunna aljawal kunna walaili za a sato. To wannan kenan ko? To sai an kai wacce take cin suratul gashir, suratul mumin, wa an zirhum yawma, ko kuma sad, ba sad shi na ƙarshe ko sad wal qur'an dhikr wallazina kafaru fi izzatin wa shiqaq. To kaga ya fara da sad, ya kuma ƙara da sad na cikin na ƙarshen sad na harafin kaf haya na suratul Maryam, ya kuma ƙare da harafin ƙarshe na surar Shura. An ce sad wal qur'an zikir wallazi kafaru fi izzatin wa shiqaq, kaga ana to haka da sauran suke. Aliban nafsin ma'ahar ala kun, kaga ayin kenan, ko kuma ai shine ayin hamin kuma gashi. Insha Allah za mu kawo su, saboda yanzu mun yi bayanai masu yawan gaske na fa'idoji. Wa'annan harfa ha mim ayin sin qaf harfa ne waɗanda aka buɗe wannan sura da su. Allah subhanahu wata'ala yana buɗewa waɗansu surori da irin waɗannan harafa, saboda akwai maganganu manya-manya a ciki. Kuma Allah ta'ala ya kawo wannan ne don jawo hankali. Larabawa ne, in sun ji an yi wani abu wanda ba su sani ba, kuma da harafan da suka sani na harshensu, to sai su tsaya sosai su mai da hankali. Sai an ce ha mim ayin sin qaf, to mutum duk abin da yake tsayawa zai, saboda wani abu ne wanda bai taba ji bai ji me za a ci. To shi kenan, wannan dama shine muradi. Kuma har yanzu a nuna musu irin wayannan faharafan da irin su ne fa aka wallafa Ƙur'ani, amma kuma an ce sun ƙi imani da shi. To an ce to shi kenan, ai ga harafan nan, kuma wallafa wani abu mai kama da ƙur'ani da harafan da kuka sani. Ai dai harafan ba waɗansu guda 28 ne ko a baje da hawa da kalamana sa a fara ƙarfasa hawa za shari'a hawa za haɗaya ko su kenan kawai da su aka wallafa alƙur'ani. Su ne a cikin sun ma'anzala alaikum min ba'al gammi a cikin surar Ali Imrana, kuma su ne a cikin sura ta Fatahi.
Ne wannan Muhammadun Rasulullah har ya zuwa ƙarshe. Idan ya kasance yaro ya zama baya fahimtar karatu a da, ban san a yanzu ga Mahiru a zaune mara Rabi'u Arama, idan yaro ya kasance an zo yana yin babbaku, an yi babbaku bai fahimta ba, an zo kan kuma farfaru nan ma bai gane ba, an zo hajjatu an ga bai fahimci komai ba, to sai a yi masa kasuwar baki. Kasuwar baki shine sai a rubuce masa Muhammadun Rasulullah zuwa ƙarshe, sai a karanta masa shi a farfaru. To in dai zai wannan, to insha Allah za kuma ya fahimci harafa da wasalansu. Ban san yanzu ko har yanzu ana yin wani, don abubuwa ne haka ana ta tafiya ana ta mantawa, ana rena na bayan, kuma wannan kuma da ake yi ana ɗaukar sabo ne, kuma sannan shi ba zai biya buƙatar irin na baya ɗin ba. Ka bar abubuwan ka na da, kuma a kasa baka sabo wanda zai maye gurbin wancan. Saboda ka wa'annan ayoyi guda biyu su kaɗai ne a cikin Ƙur'ani wanda suka haɗo huruful hija'iyya, wa'annan harafai guda 28. Amma ko da daga alamtara kaifa ne zuwa nasi akwai harafan da babu, ai kaga ba zaira ba zadi ko, to amma su wannan duk akwai su a ciki. Ulai gaba ɗaya ko? To saboda haka wayannan harafai suna cin ɗaya daga wayannan surori, duk akwai su. Saboda daga inda za a karanta su ko za a rubuta a sha su akan kowace irin cuta, tunda kowace cuta dai sunanta ba zai zama ba ɗaya daga cikin harafan nan guda 28 ba. To saboda haka ita ku ta warke kenan da izinin Allah. Saboda haka wata mu'ujiza ce ta Alkur'ani wacce ta gagarin Larabawa ɗin. Waɗansu kuma suna fitarwa kowane harafi suna fitar da sunan Allah, ko kowane harafi suna fitar da wanda aka saukar sunan wanda aka saukar Qur'ani shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma da sunan Allah da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sunan Mala'ika Jibril wanda ya zo da shi. Kazalika yuha ilayka wa ilal ladina min qablika Allahu azizul hakim. To kamar irin yadda aka saukar da littattafai ga annabawa waɗanda suka gabata, to haka kai ma ya Rasulullah, Allahu al-Azizu al-Hakim, Allah wanda yake shine al-Azizu mabuwayi a cikin mulkinsa kuma mai hikima duk shin irin abin da yake aikatawa, baya kuskure, baya kuma zalunci, baya makuwa. To kai ma haka wato yuhi ilaika, kai ma yayi aike zuwa gare ka da Alkur'ani kamar irin yadda ya aika ko yayi aike zuwa waɗanda suka gabace ka, wa allazina min qablika. Saboda haka annabawa waɗanda suka gabata Allah ne ya aike su zuwa al'umma, al'ummar shi ya halicci al'ummar, kuma har yanzu shi ne wanda ya aika da littafin, littafin nasa ne. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai mulkin Allah ne, mulkinsa ne, halittarsa ne, kuma bayinsa ne. Takadu samawatu ko yakadu samawatu ya tafattarna min fawqihim, wato sai da sama ta kusa ta tsatsage ta rugurguzo min fawqihim daga samansu, ko kuma min fawqihim saboda abin da yake samansu, a wata fasara saboda ikon Allah da yake sama, saboda jalala ta Allah da take sama da su mala'iku. Kamar wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, kamar a ce Allah yana sama da su ne, to saboda haka ita kuma saman take nema ta tsatsage.
Saboda nauyin jalala ta Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma saboda yawan mala'iku da suke a saman, saboda haka te kusan tsatsagewa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa haɗa tasu sama'u, haɗa atus sama'u, wato sama ta yi ƙara, wato kaman a yi wa mota ta katako lodi yayi yawa lodin kai kai tana ƙara ƙiƙiƙiƙiƙi. To haka ma sama take ƙara. Amma me yasa take yin ƙara? Saboda yawan mala'iku, babu wani gurbi da za a samu daidai da ɗani ɗaya a sama sai ka samu mala'ika ne a gurin, ko dai yana sajjada ko kuma yana ruku'u ko yana tasbihi. To aka ce yawan wannan mala'iku ɗin shine ya sa ta kusan ta tsatsage. Ala inna Allaha huwal ghafurur rahim. Ko kuma ba a zo nan ba ko? Wala mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Su kuma mala'iku suna yin tasbihi, suna tsarkakewa ubangijinsu, suna kuma gode masa. Wa yastaghfiruna liman fil ard, kuma suna neman gafara ga waɗanda suke a ƙasan muminai. Amma saboda waccan aya ta fassara muminai ake nufi, aya cikin sotu Gafir. Ala inna Allah huwal ghafur rahim. Ku saurara, Allah shine al-ghafur mai yawan gafara, ar-rahim mai yawan rahama. Za mu ga sura ta fara da wato tsoratarwa, ta ce Allah shine al-azizu al-hakim al-aliyu al-azim. To kuma sai gashi daga ƙarshe kuma Allah ta'ala kuma ya sauko ya ce ala inna Allah huwal ghafur rahim, kuma shi mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. Idan da wato zuciyarka ta cika da tsoro, ka mauta, to kuma da ka ji ƙarshen, to sai ka ji kuma zuciyarka ta yi sanyi. Ashe Allah subhanahu ta'ala mai gafara ne, mai rahama ne. Wallazina takazu min duni awliya'a, wallazina wa'anda ittakazu awliya'a, suka riƙi masoya waɗanda su za su riƙa taimakonsu a cikin gumaka ko a cikin shaidanu ko a cikin waɗansu halittu na Allah subhanahu wata'ala, kamar rana, kamar wata, kamar wuta. Allahu hafizun alaihim. To Allah ta'ala zai kiyaye su. Za mu gane cewa wato Allah subhanahu wata'ala waɗanda ma suke bauta wa gumaka yana taimaka musu, yana kare su. Kul man yakala'ukum bil-laili wan nahar, ka gaya wa kafirai wa yake kare ku a cikin dare da rana. Yadda Allah ta'ala ke kare mumine, haka yake kare kafirai. Kamar yadda zai kare lafiyarsu, lafiyar mumine, to haka yake kare lafiyar kafirai. Yadda yake baiwa muminai masoyansa, ya ba su abinci, ya ba su ruwa, ya ba su iska da za su shaƙa, to haka ma yake baiwa kafirai. Dan kar a kuntata musu, a hana su wani abin, su ce to ai su abin da ba su isa ba su imani ba, saboda an fifita waɗansu a kansu. To gashi nan an daidaita ku, amma duk da haka ɗin ba ku yi imanin ba. Wa ma anta alayhim biwakil, kai ba kasance komai ba ya Rasulallah, illa kai ba kasance wakilinsu ba da za ka zauna ka ga lallai lallai sai sun yarda da Allah, sai sun amince da Allah. Wa ma alaika illa albalag, wa ma ala rasuli illa albalag. Abin da yake kanka kawai shine wato Kira kawai, isarwa da saƙo. Wa aqsamu la jihada aymanihim la in amartahum la yakhrujun qul la takruju ta'atun ma'rufa inna Allaha khabirun ma ta'malu wa ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Ita ne ke ne. Ku bi Allah, ku bi manzansa. Haka za a gaya musu. Idan sun ƙi, fa inna ma alaihi ma hummila, abin da yake kan Annabi sallallahu alaihi shine abin da aka dora masa isarwa. Ku kuma wa alaikum ma humiltum, ku kuma ku ji ku yadda aka dora muku. In kun ƙi, shikenan, shi dai ya isar da nasa, kowa iji da nasa. Lakum dinukum waliya dini. Na'am.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته، والظالمون
ما لهم من ولي ولا نصير. Har yanzu dai mun sake komawa ga muhimmancin Alkur'ani, wanda shi zai nuna maka lallai shi Alkur'ani a jere yake, don ku saboda abin da yake cikin waccan sura wacce ta gabata game da sha'anin Alkur'ani, game da kira zuwa kaɗai ta Allah, shine dai a cikin nan ɗin. Wannan shi zai nuna maka cewa jera surorin ma, wannan tana bin wannan, tauƙifiyun ne, wato shari'a ce, doka ce ta Allah subhanahu wata'ala. Ba haka kawai Annabi ne ya zo ya kawai ya gyaggyara ba, Allah ne ke gaya masa. Idan sura ba ta cika ba aka saukar da wata aya, Allah subhanahu wata'ala yakan sha saka ta cikin surar da ake ambatan kaza. To idan ta cika kuma, Annabi sallallahu alaihi baya ganewa sura ta cika sai idan an karatun da aka zo da shi akwai bismillah ce, wanda yake nuna cewa kowace sura kenan bismillah da take tare da daman tata ce. To kazalika, kamar irin yadda muka aika littattafai ga annabawan da suka gabace ka zuwa al'ummarsu, wasu suka yi imani, waɗansu ba su yi imani ba. To haka kai ma ya Rasulullah, auhayna ilaika qur'anan arabiyyan, muka aiko gare ka Qur'ani wanda yake larabci ne, litunzira ummal qura, dan ka yi wa waɗanda suke zaune a Ummal Qura, uwar birane, ita ce Makka, uwar garuruwa, wa man haulaha, da waɗanda suke kewayenta. A yanzu can da ake kowa ya yarda Makka ce tsakiyar duniya, Ka'aba a daidai tsakiyar duniya take. Da za a auna kudu da arewa, gabar da yamma, za a ga a tsakiya take. Saboda haka ta zama uwar garuruwa. Kamar duk daga nan kowane gari akwai jijiyarsa a nan, kowane gari akwai saiwarsa a Ka'aba. Saboda haka Allah ta'ala ya kira ta Ummul Qura a nan, ya kira ta Ummul Qura a Suratul An'ami. Shi Qur'ani da larabci ne, kamar yadda muka karanta a baya, Qur'anan arabiyyan ko kuma arabiyyun wa ajabi wa ajami. A ce Ai ma daman kamata ya ɗin zama larabcin, a ce shi annabin balarabe, kuma a ce kuma abin da aka aiko shi da shi kuma wani harshen ne daban na ajami. Kamar irin yadda a can a sautin shu'ara'i wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin, da harshen larabci bayyananne. Qur'anan arabiyyan ghayra zi iwajin la'allahum yattaqun, kamar yadda yake a sautin zumari. Dukkan dai ayoyi suna nuni akan cewa dai Qur'ani larabci ne. Kuma wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum, kamar yadda yake a suratul Ibrahim alayhi salam, babu wani annabi da muka aiko sai da harshen mutanensa, saboda mai li yubayyana lahum, dan ya iya musu bayanin saƙon, ya bayyana musu daidai wa daida. Ga ya kasance shi ga harshen ko kuma sai aka aiko da wani harshen. Kaga ai ba zai ko ce shi ba fulatani, kuma sai littafin da aka yi kuma sai aka yi da turanci. Gara ma inda Hausa kila ya dan tsuntsunta a wajen Hausa, gara inda barbarci ne aka aiko kai ka dan tsuntsunta zaman ka da kai a tsangaya. To kaga ai ba za ka iya bayyana ba, kai kanka ba za ka iya bayyana kanka ka ce kai kai ne wani ba. To shi yasa sai zama kowane annabi sai ya aiko shi da harshen mutanensa li bayyana lahu, saboda yasa fayudillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Wanda duk wanda haka kuma an yi masa wa'azi da harshen da yake ji kaga bai yadda ba, to shi ya ga dama bai yadda ba. In yadda kuma har shi ya ga dama. Saboda fayudillu man yasha, wanda ya ga dama yudillu sai ya bata, wa yahdi man yasha. Ko kuma duk da cewa inda harshen nasa ne, sai wanda Allah ya ga dama zai shirya, sai wanda ya ga dama zai bata. Litunzira kuma ka yi wa'azi, ka yi gargaɗi liyawmil jam'i ko kuma yawmal jam'i, ranar taruwa, ranar tashin alkiyama kenan. Zalika yawmun majmu'un lahun nas, rana ce wacce take taro mutane. Fariqun fil janna, wannan taron za a raba su gida biyu. Fariqun fil janna, wasu jama'ar wani taron ya tafi aljanna, wa fariqun fis sa'ir, wani kuma a ce ya tafi wutar sa'ira, wutar jahannama ya ƙone a can. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Wannan shine aikin Iblis kenan. Za a gane cewa kamar yadda muka faɗa jiya, ana cewa fingerprint. To a kowanne irin abu sai ka ga fingerprint na Iblis a ciki. A duniya gashi shine wanda yake batarwa da mutane. Duk inda ka samu mutane sai ka samu akwai nasa a ciki, amma watakila banda waɗanda suka tattaru a masallaci. Haka ne kamar ka je kasuwa ko ka je wani wuri da ake taro. To idan aka yi wannan taron, wannan gwamitsin, to waɗanda suke na shaidan su ne suka fi yawa, na Allah 'yan kaɗan ne. Shi ya halitta, shi ya halicci shaidan ɗin, shi ya halicci masu azin, ya aiko littafin, amma duk da haka an fi jin magana shaidan. Wa in tudi aka man fil ardi yudilluka an sabilillah, in ka bi mafi yawa daga cikin mutanen da suke a bayan ƙasan nan, to sai su batar da kai ga barin tafarkin Allah.
Walakin na akasarahum la ya'lamun, walakin na akasarahum la yu'minun, walakin na akasarahum la yashkurun, walakin na akasaran nasi la yu'minun, walakin na akasaran nasi la yashkurun, akasaran nasi la yu'minun, akasaran nasi la yaqiluna. Wa qalilun min ibadika shukur, wa qalilun ma hum. A koda shi in ga qalilun ma hum. Wa inna kaseeran minan nas min al-khulada'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihat wa qalilun ma hum. Mafi yawa daga cikin waɗanda ake hulɗa, abokan hulɗa, mafi yawansu sashi yana zaluntar sashi, sashinsu yana cutar sashi. Illal ladzina amanu wa amilus salihat, sai wanda suka yi imani suka aikata aiki kyakkyawa. Amma ina sai wa qalilun ma hum, yan kaɗan ne ma ƙwarai. Wa qalilun min ibadi shukur, a shukuru min ibadi, wanda suke godewa ni'imar da aka yi musu daga cikin bayina, qalilun kaɗan ne, ji Allah. To saboda haka idan an je lahirar ma son kashi 91 ko kuma kashi 99 duk na shaidan ne, kashi ɗaya ne kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a to saboda haka lamarin Iblis wato lamari ne na wato mai abin tsoro. Shi dai dama can a cikin mala'iku yake, kuma a mala'ikun ba wai ordinary ba ne, shugabansu ne, imamuhum. Da aka ce an kore shi, kuma har yanzu yana nan kamar yadda mala'ikun suke, bai mutu ba. Ya roƙi Allah da sunansa mafi girma akan ya bar shi ya rayu har zuwa tashin kiyama, ya ce ya yadda. Kuma ya ɓatar da duk wanda ya ga dama, ya ce eh. Wani lokacin ce a illa ibadaka minhum kullum, sai dai bayinka waɗanda ya kasance masu tsarkakewa ibada gare su. Ai wannan dama abu ne tabbace, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, ai da bayina ba ka da iko a kansu. Wanda fa zai riƙa magana faɗin faɗa fa da Allah har yanzu ba, ka san akwai wani sirri a tsakaninsu. Duk ƙur'ani cike ike da muhawara tsakanin Allah subhanahu wata'ala da Iblis, wanda su mala'ikun ma ba su yi haka da shi ba. Wannan shine yake da irin wannan abin mamaki. Saboda haka duk wata cuta, duk dai wani abin da ba na kirki ba ne, ba alheri ba ne, daga Iblis yake. Shi sa irin wannan da akwai wata cuta da na sa wa suna larurar salihai. To wannan gaba ɗaya Iblis shine da kansa yake jagorancin tafiyarwa da al'amuran da suke ciki na irin wannan cuta, abin da ya shafi alamunta, abin da ya shafi rarrabuwarta da sauransu. Tun da yake yana da wannan matsayi, har yanzu yana da dama, ko dai ta hanyar sata ya san kan da zai yi ya sato sirrin jarirai matan suna cikin mahaifiyarsu, me za su zama. Idan fa ya ga cewa mutanen kirki ne, za su zama mutanen kirki a duniya, to lallai sun sa kafar wando kenan. Shi baya son mutumin kirki, zai zo ya lalata musu abubuwan nan guda huɗu: abin da ya shafi lafiyarsu, abin da ya shafi hanyar neman abincinsu, abin da ya shafi hulɗa da jama'arsu, abin da ya shafi addininsu. Wannan shine rayuwa ga baki ɗaya. Idan ka ɗauke ɗaya, to rayuwa ba za ta yi daɗi ba duniya da lahira. Wannan shine dalilin da ya saka shaiɗan yake da wannan. Kuma za mu ga shi yasa ake samun cutoci Waɗanda ya kasance a yi maganin, a yi maganin, a ce na shaidanu ne, amma a yi ta maganin shaidanu abu shiru. A ce sammu ne, a yi maganin sammun shiru. A ce mayu ne, a yi maganin mayun shiru. A ce a olsa ce, a ce kaza, duk a yi wannan. A je asibiti a auna ba a ga komai ba. To duk wannan aikin iblis ne, aikinsa ne. Ya dai takamarka idan ka ce an kawo maka yanzu, kamar an kawo maka wani an ce aljanu ne suka buge shi, farkon abu ne fara zuwa maka ayatul kursi. To ai a bakinsa aka fara jin falalar ayatul kursi iblis, kuma sai ya zama haka. Ai a bakinsa aka ji. Sai lokacin da Abu Huraira ya zo yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yau kuma wai yariya wai zai bani wata fa'ida, wai ayatul kursi in dai zan karanta ta shaidani ba zai kusanci gidana ba har kwana 3. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce eh haka ne, amma makarishi ne zai dawo, amma abin da ya ga maka gaskiya ne. Da kaman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da, ai ba zai zama wani sabon labari ba wajen wannan babban sahabi Abu Huraira. To daga sai a sannan aka ji. To ko dai ya kasance Iblis dama tunda ya san ayatul kursi ya san kuma makarinta, ba ma ayatul kursi ba, Qur'anin nan ma tun kafin a saukar da shi ya san shi. Don ku saboda a tare fa da mala'ikun, kuma ma mala'ikun shine shugabansu. To saboda haka lamarinsa yana da ban mamaki, saboda haka duk abin da aka ce zai yi zai yi. Saboda ka zo kana magani ya san irin yadda zai yi ya hana yi tasiri, tunda maganin daga wajensa ne, ya riga ka saninsa duk abin da za ka karanta. To shi ne yasa ka ga malamai sukan sha kunya, sukan sha wahala wajen ƙoƙarin magance irin wannan, a yi ta mahawala amma a banza. To amma kuma cikin ikon Allah dai mun samo lagon wannan abin a inda ba ma ɓoyewa nake ba, ko Iblis ne ya zo ce dai da kansa na kama shi, to ba ƙyale ko a ni ko a ai wannan magani ɗin ai jihadi ne. Ba Ibn Taymiyya yana cewa wannan irin ruƙiya da ake a yi ƙoƙarin raba mutane da shaiɗanu, ladansa da muhimmancinsa ya fi wanda zai ɗauki takwabi ya tafi fagen fama don yaƙi da kafirai. Saboda kowane annabi, kowane manzo an aiko shi ne saboda ya raba 'yan adam da cutar shaiɗanu. Sai zama kuma kai ma wannan ɗin kake yi. To saboda daga wannan aiki ne wanda ya kasance muhimmi. To tun ku jihadi ne, ba wanda za ka ji tsoro ba, ko a kai ko a shi. Da yawa mutane za su zo wajena a sanda na ƙudurce zan taimaka musu, a sannan da raina da lafiya ta gaba ɗaya na sadaukar su, in dai har za su samu lafiya. To haka yake. To in ba da irin wannan ba, to ku ba za ka iya yin galaba da Iblis ba. Walau sha Allahu, da an karanta wannan ko, da Allah ta'ala ya ga dama la ja'alahum ummatan wahida, da ya sanya mutane sun zama akan addini guda ɗaya, umma wahida, ko su zama dukkaninsu musulmi ko dukkaninsu kafirai. Da ya ga dama da haka za a yi. To amma sai wa'yansu ya so su zama mumine, wa'yansu zama kafirai. Don me? Liyudkhila man yasha'u fi rahmati. Saboda walakin yudkhilu man yasha'u fi, sai dai yakan saka wanda ya ga dama ne a rahamarsa ya zama mumini, wanda ya ga dama ya sa shi a cikin fishinsa, azabarsa, ya zama kafiri. To in ya zama kafirin ya shiga uku.
Don ku ga yadda Allah ta'ala ya faɗa ce wa zalimuna, su kafirai, ma lahum min waliyin wala nasir, ba su da wani wali majibincin lamari, wala nasir, ba su da wani mataimaki wanda zai hana azabar Allah in ya tashi ya yi musu. Su me ake gani? Shi ne yake nuna to ja ko aya nawa za ka to dai bismillah mu karasa.
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Tawakkaltu wa ilaihi unib. To amitta ka zo wannan am ɗin kaman balshi ba haka ba ne ai. Ittakazu sun riƙi auliya a waliyai majibinta lamarinsu min duna ba Allah ba, sai suka riƙi gumaka su za su taimaka musu wajen samun biyan bukatunsu na duniya da lahira. Ba sani ba ko kuma sun sani da gangan suka ƙi sani, fallahu shi fa Allah huwal wali, shine fa waliyin fa, shine majibincin lamarin, shine mai taimako, wa huwa yuhyil mauta, kuma shine wanda yake raya matattu kuma har yanzu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shine yake yin iko akan kowane abu. So daga ga waɗanda suke zagin waliyai ko suke cewa ba wali, to wali na farko gashi mun same shi a nan, shine fallahu huwal wali, Allah shine wali. Za mu samu a can gaba a aya ta gaba shi ma, wa huwa allazi yunzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshur rahmata wa huwa al-waliyyul hamid. Shine wali, shine alhamid kuma. Dama dai a kalmar wali wato mai taimako. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya fara yin imani da wali. Inna waliyallahu allazi nazzala kitaba, ni waliyina majibincin lamarin shine wanda nazzala kitaba, ya saukar da littafi. Wa huwa yatawalla salihi, kuma shine yake jibintar lamarin salihai, ko kuma shine ne ma yake mai da su waliyi. Duk an fassara. Wa makatallafin fi min shay'in, an dai ji yadda Qur'ani yake tun daga farkon waccan sura ta Hamim as-Sajda har kuma zuwa cikin wannan sura. An ji matsayin Qur'ani, an ji yadda yake, an ji irin hukunce-hukuncen da suke cikinsa, an ji abin da annabawa suka zo da shi, an ji abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a. To makatallafin fi min shay'in, to duk wani abu da kuka yi saɓani, kai kace ga abin da ka fahimta, ni na ce ga abin da na fahimta, to kar wani ya yanke hukunci akan wani, ya ce kai ne akan ɓata, ni ne a gaskiya, ko kuma shi ce shi ne akan gaskiya, kai ne akan ɓata. In ya yi haka sam bai san Allah ba, bai san hukuncin Allah ba, kuma ya bi son zuciya. Don Allah ta'ala cewa abin da kuka yi saɓani a cikinsa min shayin komai ƙanƙantarsa, in kuka yi saɓani ta hukumu ilallah, hukuncinsa sai a mayar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya kamata kenan, amma ba a tsaya ce har abin ya kai da faɗa, har abin ya kai da zage-zage, har abin da ya kai da kafirta juna, har abin ya kai da yanke hukunci ma. Ya wani ya zauna a wannan kujerar ta Allah ɗin wanda yake shi ba zai yanke hukunci ba sai ran tashi, amma wani ya zauna Ya riƙa zartar da hukunci, wane kafiri dan wuta ne, ga ma irin wutar, wane kafiri ne, wane kafiri ne, in banda mai magana shi to ba dan aljanna duka, amma shi dan aljanna ne don shi saboda dan ahal kaza ne. To saboda haka zai tarar da hukuncin, zai tarar kwa da hukuncin Allah kwa. Eh, tun da ya hau kujerar Allah, abin da Allah ta'ala ce shi ma ba zai yi yanzu ba, walau la kalimatun sabaqat min rabbika la qudiya bainahum, inda ba da akwai wata kalma da ta gabata daga Allah ba zai yi wa mutane azaba ya yanke hukunci a yanzu ba, la qudiya bainahum, da ya yanke hukunci, amma ba zai yanke hukunci yanzu ba sai dai a ranar tashin alkiyama. Zalikumullahu rabbi, ka gaya musu ya rasula, to kun ji yadda fa Ubangiji na yake, wannan fa shine ubangijin nawa, alai tawakkaltu, gare shi shi kaɗai in dogara, ban dogara da kowa ba, wa ilaihi unib, kuma gare shi zan koma. Eh, komai nawa a wajensa nake nema, shi nake yi wa bauta ba wani ba. Duk wanda ya riƙe Allah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa, dama koyarwa yake yi, to babu wani abu da zai kuka da shi a duniya ko a lahira. Allah ta'ala ya isar masa, kamar yadda yake cewa fa in tawallau, idan har kun ce ba za ku yarda da abin da nake faɗa ba, to ya Rasulullah fa kul, ka ce hasbiyallahu la ilaha illa huwa, Allah ya ishe ni, la ilaha illa huwa, gare shi na dogara, huwa rabbul arshil azim. An ce duk wanda zai karanta wannan aya da na karanta ta ƙarshen surar Tauba ko? Ko aya ta 129 a littafin, aya ta 130. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. In za karanta wannan sau bakwai da safe, to har faduwar rana Allah zai kare ka daga dukkan abinki. In ka karanta sau bakwai da yamma, Allah zai kare ka har zuwa safe daga dukkan kowane abinki. Wani abin sha'awar shine ko da ba ka yi imani da fa'inta wallau ɗin ba, wannan ce kaɗai addu'ar da aka samu cewa ko ba ka yarda da Allah ba, in ka faɗa to shi ko to sai ya kare ka. Saboda haka mutum zai zauna bai imani da Allah ba, yana karanta wannan kuma Allah yana kare shi daga dukkan wani abin ki. To muna fata Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kare mu daga dukkan wani abin ki. Innahu ala kulli shay'in wa ghafurur rahim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى.